Za mu yi amfani da wannan damar domin isar da ta'aziyyar mu ga dukkanin al'ummar musulmi a bisa rashin da aka yi na jagoran musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, wanda Allah ya sa waɗannan azzalumai suka kai masa hari jiya kuma suka kashe shi. Muna fata Allah ya karɓe shi a matsayin shahada. Wannan yana nuna cewa wato da Isra'ila da Amerika to fa sun darfafi musulunci. Kuma duk mutumin da ya zamanto yake jin baya jin raɗaɗi ko baya jin komai in an kashe ɗan uwansa musulmi a bisa saɓanin fahimta da take tsakanin musulmai, to amma duk musulmin da yake jin baya jin raɗaɗi idan an taɓa ɗan uwansa musulmi, to lalle hakika imaninsa yana da matsala kenan a cikin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Huzaifah ibn al-Yaman, yana cewa man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Wanda duk bai ci yana damuwa da al'amarin musulmi ba, to baya cikin su ne shine. Saboda haka dan sabanin fahimta ta hada ka tsare da mutum dan uwanka musulmi, to lalle bai kamata ya zamanto a ce har ka riƙa jin farin ciki ko murna in yana shiga matsala ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa yanzu Amerika da kuma Isra'il sun yi haɗin kai domin so suke sai sun ga sun dakula ko sun cakuɗa ga baki ɗayan Gabas ta Tsakiya. Saboda abin da ke akwai a ciki shine sun san cewa in suna taɓa wasu ƙasashe ana ƙyale su, to akwai wasu ƙasashen da in an taɓa su ba za su ƙyale ba. Daga cikinsu akwai Iran. Sannan kuma da suka tashi sai suka zo suka kakkafa abubuwansu, sansaninsu na sojoji ne, kamfaninnikansu manya a ƙasashen da suke kewaye da Iran. Yadda idan Iran ta tashi sai ce to bari ta rama akan mumtalakat, wato kayayyakin mallakar da Amerika ta mallaka, amma su ma a ƙasashen musulmi. Kaga kenan abin da take magana akai tana nufin cewa bari ta yamutsa baki ɗaya wannan yankin kwata-kwata don ya zama an yi haka. So, amma duk da haka wannan Allah subhanahu wataala ya fi su, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah dama ya gaya mana a cikin suratul Isra'i. Kullum ina gaya mana wannan ayoyin cewa duk yadda ake ganin ƙasaitar Isra'il da yadda take samun goyon baya daga ƙasashen duniya, saboda ta kai ga idan ana zaune a Majalisar Ɗinkin Duniya ana tattaunawa, taron Majalisar Ɗinkin Duniya, idan aka samu wani daga cikin waɗansu mahalarta taro ya tashi yana yin suka akan Isra'il, nan take za ka riƙa ganin ƙasashe suna naɗe fayil ɗinsu, wakilan ƙasashe suna fita daga wannan zauren majalisa ɗin, wai an taɓa Isra'il. Amerika ita ma kai tsaye za ta ce bata yadda ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, amma sauran ƙasashen da ba su yi fitowa su ce ba za su yiwu ba, sai kawai su ta naɗewa wannan ɗinsu, wai ba za su ji ana zagi ko sukan Isra'il ba. Haka za su ta zarewa da ɗaiɗai da ɗaiɗaya, sai kaga an bar saura, haka za a zauna a kai. Wannan duk ba wani abu ne, goyon baya da suka samu ne. Allah yana gaya mana cikin suratul Isra'i yana cewa wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna 'uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata 'alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. A wannan ayoyin Allah subhanahu wataala ya ce mun riga mun zartar da hukunci akan banu Isra'ila a cikin littafi, littafin nan a Taura, ko duk littafin da Allah ya saukar, cewa za ku yi ta'adi a ban ƙasa har sau biyu, kuma za ku ɗaukaka ɗaukaka babba. Idan ta farkon ta zo, za mu aiko muku waɗansu bayinmu ma'abuta tsananin ƙarfi su kutsa har cikin gidajenku. Wannan alkawari ne wanda yake tabbatacce. Wannan aka ce zuwan Sayyidina Umar da karɓe Baitul Maqdis daga wajensu, ko zuwan Salahuddin al-Ayyubi. Haka sannan Allah ya ce to summa radadna lakumul karrata alaihim, sannan muka sake maido muku kome a kansu, wanda suka rinjaye ku kuka dawo kuka ƙara yin ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka taimake ku da 'ya'ya da dukiya. Dukiya yanzu mafi yawan tattalin arzikin duniya zaka samu duka a hannun Yahudawa yake. Saboda haka haka yake. Wa banina kuma da 'ya'ya. To duk mutanen da in an taɓa Isra'ila suke jin haushi, 'ya'yan Isra'ila ne, ko da ba su ne suka haife su ba. Waja'alnakum aktsara nafira, muka sanya ku ku ne mafiya yawan jama'a, domin America ƙasar da tafi girma, ƙasar da tafi power a duniya tana bayan ku. Kaga waja'alnakum aktsara nafira kenan. Allah ya ce to in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata dan kanku, wa in asatum falaha, in kun munana ma dan kanku. Fa iza jaa wa'dul akhirati, idan alƙawari na biyun ya zo, liyasu'u wujuhakum, za su munana fuskokinku, wali yadkhulul masjida, kuma za su ƙara shiga masallacin kama da khaluhu awwala marratin, kamar yadda suka shige shi a farko, wali yutabbiru ma alau tatbira, sai sun halakar da dukkanin ɗaukakar da kuka samu halakarwa, sai sun lalata sun ɓata waɗannan abubuwan. Asa rabbukum an yarhamakum, in an yi wannan ya ce to Ubangijinku ya kusanta ya ji kanku. Wa in uttum, in kuma kuka koma, udna, mu ma za mu komo. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, kuma mun sanya jahannama ta zama ita ce shimfiɗa koko abin da aka tanada wanda za a kai mutumin da nan ne za a aje shi. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan abun. Duk abin da ake gani a yi haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai taimaki addininsa, kuma nasara tana tare da musulunci da musulmai. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara wa ƙasar Iran ƙarfin gwiwa da jajircewa ta tsaya ta fuskance su, wanda in Allah ya yarda kuma nasara tana nan tare. Kuma 'yan uwa al'ummar musulmai a ci gaba da addu'a, kuma Allah ya sa su kuma a manya-manyan ƙasashen musulmai Allah ya sa su haɗa kansu. Wannan tsoron da hubbud duniya wa karahiyatul maut da manzon Allah ya faɗa, dama ya gaya mana hadisin Sauban da su Abu Huraira yana cewa yushiku an tatada alaikum sa'irul umami katada'il aklati alal qas'a, ya kusanta ya zama sauran al'ummai za su dukufa akan ku kamar yadda masu cin abinci suke kewaye akushi, kowa yana ɗiba.